لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammacin 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1446. Ci gaba da karatunmu na tafsiri wanda muna Suratul Nisa, sura ta 4, muna kan aya ta 64.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Wato Allah yana nuni kan cewa babu wani manzo cikin manzanni da ya turo sai dan a amsa kiran shi wannan manzo da abin da Allah ya turo da shi, ta fuskar yi masa ta'a, ta fuskar sanya shi a matsayin abin koyi. Don haka mafita ga su waɗannan munafukai masu da'awar cewa sun yi imani da abin da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, haka sun yi imani da abin da aka saukar gabaninsa, amma in za su yi hukunci sai su koma zuwa ga wani manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To manufar turo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shine dan a yi masa ta'a, a yi imani na gaskiya, a miƙa wuya gare shi, a sallama masa kan abin da ya zo da shi. Saboda haka waɗancan dabaru da suke yi ba za su fitar da su ba. Shine wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce su za su gane lokacin da suka zalunci kawukansu suka yi wannan aika-aika ta munafurci, su zo maka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, su nemi gafara Allah kan wannan aika-aikar tasu. Sannan wannan manzo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nema musu gafara. To lalle da sun samu Allah yana mai yawan karɓan tuba, yana mai yawan jin kai gare su. Amma sai ya zanto ba su yi haka ba. Wannan sai ya bayu wanzuwarsu da tabbatuwarsu cikin bata. To wannan aya abin da take nuni kenan. Shi ya sa ma Allah subhanahu wata'ala Yayi amfani da iz, lokacin, wanda iz zarfu zaman ne lil madi, tana nuni ga abin da ya riga ya wuce, cewa abu ne wanda ya riga ya wuce tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, lokacin da manzon Allah yake tsakiyar sahabbai tare da su kafin ya koma zuwa ga Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka labari ne ga abin da ya riga ya faru ya wuce. Shi yasa Allah ce iz, inda an ce idza, to wannan zai zama zarfu zaman lil mustaqbal, wato nuna gaba. To amma sai Allah ya amfani da iz wanda tana nuni ga lil madi, ga abin da ya riga ya wuce. In ka ɗauki Mughnil Labib na Ibnu Hisham al-Ansari rahimahullah, zaka ga bayani filla filla akan wannan. Shi yasa za mu ga sai Allah ya biyo baya ma da ayyukan da suke nuna abin ya riga ya wuce. Kaga walamu anfusahum, shi ma fi'ili ne wanda yake madi. Ja'uka, shi ma fi'ili ne wanda yake madi. Fastaghfirullaha, shi ma fi'ili ne wanda yake madi. Wastaghfara lahum ar-rasul, shi ma fi'ili ne wanda yake madi. Lawajadullaha, shi ma fi'ili ne wanda yake madi. Nuni kan cewa abin ya riga ya wuce. Duk da wani lokaci akan iya kawo iz ana nufin idza, amma lil qarina, saboda qarina da take nuni zuwa ga haka. Za ka ga abin da zai biyo bayan ta sai ka ga cewa fi'ilun ne mudari'un, wanda kaga wannan qarina ce nuni akan cewa idza a nan tana nuna mai idza, kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala wa id yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wa idh yamkuru, ay wa idha, kamar yadda ana kawo idza din kuma ana nufin idh na malil qarina. Za ka ga abin da ya biyo bayan idza din kuma sai ka ga fi'ilun ne wanda yake madi, kamar inda Allah ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'iman qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Kaga wa idza ra'aw, ay wa id ra'aw, kuma shine abin da hadithu Jabir bin Abdullah al-Ansari wanda yake a Sahihul Bukhari yayi nuni akan haka. To kaga ana an samu karina, nan kuma kaga babu, wanda shi yasa ba a samu wani cikin sahabbai ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ko cikin tabi'ai ko cikin atba'ut tabi'in, wanda ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa ka nema mun gafara Allah. Babu mutum ɗaya da aka samu da ya tabbata yayi haka tun da kan sahabbai, as-sahaba, at-tabi'un, sannan atba'ut tabi'in, babu wannan nuni kan cewa ayar ba haka take nuni akai ba, ba haka take nufi ba. Inda haka take nufi to da sahabbai sun rigaye mu fahimtar haka. Shi yasa a kamar yadda ya gabata a jiya, qissatu wato ainihin Malik bin Anas rahimahullah da Abu Ja'far al-Mansur cewa bata inganta ba, saboda shi Muhammad ibn Humayd al-Razi, wanda bayanai ya gabata a kansa cewa yana da rauni. In ma kuma mun ɗauka akan cewa ba shi da rauni, to akwai wasu illolin wanda bayani ya gabata a kansu a jiya. Maganar kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Yahya ibn Ma'in kan cewa fiqa ne, bayani ya gabata a jiya cewa wannan maganar kafin ya bayyana gare su, bayan ya bayyana gare su kuma to sun yi hukunci a kan cewa mai rauni ne, wanda wannan shi ya bayu zaka ga sakamakon wannan Za a ga maganganun wasu malaman da suke dan nuna cewa mutum ne wanda yake karɓaɓɓe ko akwai ɗan wani abu na saɓani, kamar matsalan al-Imam Daraqutni, kamar yadda yake a littafin Su'alatu Sulami li Daraqutni, yana cewa Muhammad ibn Humayd mukhtalafun fihi, wato la'akari da waɗancan maganganun. To amma dai a malaman hadisi sun tafi akan cewa lalle mutum ne wanda yake mai rauni. Shi yasa Abu Ahmad al-Hakim a littafinsa Kitabul Asma wal Kuna ya ce laysa bil qawi indahu. Man hum ulama al hadis al muhaddisun, yana nufin su malaman hadisi. Shi yasa Yaqub ibn Shayba, kamar yadda yake a Tarihu Madinati Salam wanda ya shahara da Tarihu Baghdad, ya ce kathirul manakir, haka dai wa halum majarra, da haka bai tabbata ba. Batun kuma Umar ibn Khattab radiyallahu an, wannan nuni ne akan cewa suna tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haka kuma daga baya suka yi tawassuli da Al-Abbas radiyallahu an da aka samu fari da ruwa. Shi yasa za mu ga al-Imam al-Bukhari rahimahullah da ya fitar da hadisin a Sahihul Bukhari, masalan Kitabul Istisqa, sai ya kulla babi cewa babin da yake bayani game da a nemi shugaba ya roƙi Allah ya shayar da ruwa idan an samu fari. Kaga bai kulla babi cewa babin da yake nuna a je kabarin manzan Allah ko a yi tabarruki da wani bawa na gari a yi kamun kafa da shi yayin da aka ruwa don a samu ruwa, saboda hadisin ba haka yake nunawa ba. Sannan kuma Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu da ya ce kunna na tawassalu, mun kasance, kaga nuni akan cewa mai abin ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Haka a ruwaya ma a littafin al-Mustakhraj ala Sahih al-Bukhari na al-Ismaili, kamar yadda yake a Fathul Bari lil Hafiz Ibn Hajar, haka al-Imam Ibn Hibban al-Busti rahimahullah shi ma ya fitar da shi a Kitab as-Sahih al-Musnad as-Sahih ala at-Taqasim wal Anwa'. Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa kanu sun kasance su sahabbai. Kaga nuna cewa abin ya riga ya wuce, ya shuɗe. Tunda kana fi'ilun ne madin yakunu kaunan, abin da an riga an ya riga ya wuce. Ma'ana tunda manzon Allah ya riga ya koma ga Allah, to shikenan suka yi suka daina. Da haka da aka samu fari sai suka je wajen Al-Abbas yayi addu'a. To duk da yake wani zai iya cewa ai akan kawo a irin wannan fi'ili din wanda yake nuna wucewar abu kuma ana nuna mai wanzuwar abin da tabbatar abin. Saboda haka kunna da ya ce mun kasance, kanu sun kasance, inji Anas ibn Malik radiyallahu anhu sahaba. Wannan ana iya samun cewa ya zama kuma yana nuna tabbatuwar abin da wanzuwa ba wai yankewarsa ba. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wastaghfirillah inna Allah kana ghafurur rahima. Ka nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala domin Allah ya kasance ta fuskar tabbatuwarsa mai yawan gafara mai yawan jinkai. Suka ce kaga kana a nan ai fi'ili ne wanda yake nuna abin ya riga ya wuce, amma haka Allah yake? A'a, mai gafara ne ta fuskar yawaita gafara, mai jin kai ne ta fuskar yawaita jin kan a kowane lokaci. Ba wai ana nuna cewa a lokacin baya ba ne abin ya riga ya wuce. To ai abin da yake faruwa shi Allah subhanahu wata'ala a siffa ta gafara da siffa ta rahama daman ba a taɓa lokacin da ya zanto bai siffanta da ita ba. An gane ba? Kamar yadda ba a taɓa lokacin da ba Allah ba. An gane da kyau? To da haka duk abin da ya shafi sifa ta Allah to ya shafi shi Allah kansa. Da haka alkalamu ani sifati far'un anil kalami fi dhati. An gane da kyau? Kamar yadda Allah ba a taɓa lokacin da ya zamana babu shi ba, to haka sifofinsa.
Sai dai sifofin ayyuka wanda kuma suke maimaituwa lokaci bayan lokaci a sakamakon sabubban da in sun faru sai kuma Allah ya aiwatar da kaza, in sun faru sai Allah ya wanzar da kaza, subhanahu wata'ala. Sannan kuma abu na gaba za mu ga suna ne yake biyo baya, ba fi'ili ba. An gane ba? Wastaghfirullah inna Allah kana ghafurur rahima. Kaga al-ghafur suna ne, ar-rahim shi ma mai suna ne ga Allah subhanahu wataala. To Allah kuma dama yana nan da sunayensa. To wannan kaga daban. To nan kuma za ga fi'ili ne ya biyo baya, da kuma ya ce kunna, sai ya ce na tawassalu. Kaga na tawassalu fi'ili ne. An gane da kyau? Wannan shine a bambancin abin da yake tsakanin wannan da ainihin wancan. Kuma abu na gaba, Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu da yayi hakan, yayi hakan ne a gaban sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manya-manyan sahabbai irin su Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, irin su Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Babu wanda ya masa inkari cewa hakan da kai ya kabar manzon Allah baka je kabarinsa ba ka nemi al-Abbas. Nuna cewa abin da yayi shine abin da yake daidai. Kaga sahabbai sun ma haɗu akan haka, ba a samu ko mutum ɗaya ba da ya masa inkari ya saba masa, shi Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. To in an ce saboda shi al-Abbas ai yana da dangantaka da manzon sallam, da haka yayi la'akari da wannan ne. To ya zami kuma da wasu daga cikin sahabbai kamar Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, kamar yadda Ibn Sa'ad ya fitar a littafinsa Kitabu Tabaqat al-Kubra, haka Abu Zur'at ad-Dimashqi a littafinsa Tarihu Dimashq, haka Al-Fasawi a littafinsa Al-Ma'rifatu wat-Tarikh. An samu fari na ruwa, shi ma Muawiya sai ya nemi Yazid ibn al-Aswad al-Jurashi da yayi addu'a, Allah ya saukar da ruwa. Haka ga Ad-Dhahhak ibn Qais, shi ma ya tabbata kamar yadda Ibn Asakir ya fitar a Tarihu Madinat Dimashq, shi ma an samu fari na ruwa sai ya nemi Yazid ibn al-Aswad al-Jurashi ya tashi ya yi musu addu'a dan Allah ya saukar da ruwa, kuma haka ya faru. To kaga su kaga ba al-Abbas suka nema ba, wani suka nema wanda ba shi da wata dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan inda nuni ne cewa al-Abbas din an yi ne da zatinsa, to kaga da su Muawiya radiyallahu an, su Ad-Dhahhak ibn Qais, su ma sai su yi sai su nemo al-Abbas din. Da haka ba a samu wani cikin sahabbai ba da ya nemo al-Abbas bayan shi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ba a samu ba, domin nuna cewa a'a addu'a ce suka yi. Sannan in nuni ne kuma cewa a'a dan nuna cewa ya halatta a yi kamun kafa da wanda yake mai daraja a ƙasa a bar wanda yake darajarsa a sama, shi yasa Umar dan Khattab bai je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi al-Abbas. To a ina Umar din ya faɗa haka? Ba inda Umar din ya faɗa haka, ko ta hanya mai rauni babu, balle ma ta hanya mai inganci. Sannan abu na gaba, to me yasa sahabbai ba su yi kamun kafa da annabawa ba a lokacin da manzon Allah ke tare da su? Inda aka tunda manzon Allah ai ya fi dukkanin annabawa, to kaga dan ya zamana nuni akan halaccin kamun kafa da wanda yake mai daraja ta ƙasa a bar wanda ya fi shi daraja, kaga da sai su kamun kafa da annabawa su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Amma sai suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ta fuskar mai addu'arsa. To da ya zanto manzon Allah ya koma ga Allah, aka samu fari, sai kuma aka ji wajen Al-Abbas, shi ma yi ya ainihin addu'a. Kuma sannan Umar ibn Khattab radiyallahu an cewa yi bi nabiyyika, da annabinka, ba cewa yi bi jahi nabiyyika ba, dan alfarman annabinka. To kaga cewa dan alfarman annabinka wannan ƙari ne wanda babu shi a cikin hadisi. To ya za a yi kuna kore cewa ana cewa bi zatihi, saboda bai zo ba a alƙur'ani, bai zo ba a hadisi cewa Allah ya daidaita a saman al'arshinsa bi zatihi.
Kuma a nan sai ku ce ai bi nabiyika, bi jahi nabiyika, shi ma kuma gashi bai zo din ba. Wanda abin da yake faruwa da Allah ya ce ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah wanda ya siffanta da siffar rahama ya daidaita saman al'arshinsa. To a lokacin sahabbai da ainihin manyan tabi'ai da wanda suka bi tafarkinsu cikin atba'ut tabi'in, duk abin da suka sani kawai Allah ya daidaita saman al'arshinsa. Sakamakon samuwar 'yan bidi'a batattu karkatattu, to wannan sai ya bayu sakamakon suna kore daidaituwar Allah ɗin a saman al'arshi, to wannan sai ya bayu ake cewa ai bi zatihi, da zatinsa, domin tabbatar da haƙiƙa ne. An gane da kyau, don rushe waccan bid'ar da 'yan bid'a suka ƙirƙiro, tun daga kan irin su al-jahamiyya ne har zuwa kan su al-asha'ira, musamman 'yan baya-bayan su al-asha'ira, irin su al-maturidiyya. An gane? Amma al-asha'ira wanda suke a gaba-gaba, to za ga suna tabbatar da ɗaukakuwar Allah saman mai saman al'arshinsa. In ka ɗauki irin su al-Baihaqi a kitabul asma wasifat, haka za ka ga ainihin wannan rahimahullahu ta'ala suna tabbatar da abin nan. Haka Aljuwaini shi ma daga ƙarshe a littafinsa a Risalatun Nizamiyya, shi ma kaga ya tabbatar da ɗaukakuwar Allah da sama al'arshinsa, duk da zahirin za ka kaman yana nuni zuwa ga attafawidi, saɓanin littafinsa al-Irshad, haka da sauransu. To wannan shi ya bayu sai ake cewa bi zatihi. Shi yasa za ga Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani a kitabu Risala ya ambaci bi zatihi din, domin mai da martani ga waɗancan yan bidi'a, tare da cewa lafazin zat din ya zo kamar yadda yake a hadisu Abi Huraira a Sahihul Bukhari, kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake ba da labari cewa Annabi Ibrahim bai taɓa faɗin abin da yake a zahiri za a ga ba haka ba ne sai so uku, ma'ana cikin abubuwa guda uku, abubuwa biyu cikin haƙƙin Allah, abubuwa kuma sun shafi kansa. Sai ce abubuwa guda biyu fi zatin lahi, fi zatin lahi. Ga kalmatu zat ta zo ga asar na Khubayb wanda yake a Sahihul Bukhari, inda yake cewa wa zalika fi zatil ilahi, fi zatil ilahi. Kaga shi ma gashi an samu ga wancan hadisi, duk da hanyoyinsa suna dan matsala, hadisin tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah, ɗaya daga cikin lafazansa wanda ya zo min hadisi Abdullah bin Umar, al-Imam Abu Qasim al-Tabarani ya fita shi al-Mu'jam al-Awsat, haka Ibn Abi Hatim a Tafsirul Qur'an al-Azim, haka Abu Shaykh a Kitab al-Azaba, haka al-Lalaka'i a Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunnah wal Jama'a, haka ya zo ma min hadisi Abdullah bin Salam wanda Abu Nu'aym ya fita shi a Hilyat al-Awliya, haka Abu Qasim Qiwam as-Sunnah al-Asfahani ya fita shi a Kitab al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, da isnadodi ne masu dan matsaloli. Haka ya zo daga Abdullah ibn Abbas wanda al-Baihaqi ya fita shi a Kitab al-Asma wa Sifat mawqufan, a matsayin magana shi Abdullah ibn Abbas, cewa maganarsa wanda ya inganta ainihin mawqufan magana Abdullah ibn Abbas. An gane da kyau. To kaga wannan nuni akan wannan ke. To kaga a nan suna korewa, can kuma sai su ce bijahi nabiyika, bacin bai zo din ba. To kaga a tibka da ne da warwara kenan. To wannan shine abin da yake faruwa, shine abin da yake nuni. Da haka dukkanin sahabbai sun haɗu akan wannan. Qissatu Malik Dar mun yi bayanin ta a tafsirin da ya gabata, wadda al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar al-Musannaf, cewa bata inganta ba, bata ainihin tabbata ba.
Don haka wannan aya ba ta nuni ta kusa ko ta nesa cewa in mutum ya zalunci kansa ya zo kabarin manzo Allah ya nemi cewa manzo Allah ya gafarta masa bayan manzo Allah ya riga ya koma ga Allah, babu wannan. Inda aya tana nuni akan haka, to da mun samu sahabbai sun yi, ba su yi ba kuma Allah ya kara musu yarda. Sannan kuma idan muka ɗauki cewa ayar tana nuni akan wannan, to hakan kaga zai bayi zuwa ga yawan kai kawo zuwa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda kullun cikin zaluntar kawo kanmu muke wajen sabawa Allah, kullun cikin aikata aikin laifi muke. To kaga wannan sai ya haifar da ame da kabarin manzon Allah ya zanto wajen biki, wajen idi, saboda kullun za a yi ta zuwa. To kuma kaga ya ci karo da abin da manzon Allah ya hana, kamar yadda yake min hadisi Abi Hurairah wanda ya zo a Sunanu Abi Dawud da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala taj'alu qabri idan, kada ku sanya kabari na ya zanto idi, wajen je a dawo, je a dawo, wajen kai kawo. Kuma ya zo ma min hadisi Ali bin Abi Talib a Al-Musnad lil Imam Abi Ya'la da lafazin cewa la tattakhidhu baiti idan, kada ku riki gidana, abin nufi kada ku riki kabarina a matsayin wajen idi, wajen kai kawo. Sannan kuma ƙarƙashin haka zai zama na akwai takalifu ma la yutaq, wato ɗora wa mutane abin da ba za su iya ba, kuntata musu. Idan muka ɗauki cewa aya tana nuni zuwa ga wannan, tunda kasancewar mu kullun cikin aikata laifi muke, kamar yadda ya tabbata min hadisi Abi Dharr a littafin Sahih Muslim, al-hadis al-qudsi, Allah yake cewa ya ku bayina, lalle ku dare da rana kuna masu kuskure, ni mai gafara zunubai ne gaba ɗaya, ku nemi gafara ta yi ne in gafarta muku. Kamar yadda yake kuma hadisu Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu wanda yake a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, lokacin da ayan nan ta sauka, alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Sai sahabbai suka ce to waye a cikin mu bai zaluntar kansa? Abin nufi waye a cikin mu wanda baya yin laifi? Sai manzo Allah sallallahu ya bayyana cewa zalunci a nan ana nufin mai shirka. Ga kuma hadisin Anas ibn Malik wanda yake a Jami'ut Tirmizi cewa kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun, dukkanin ku ƴaƴan adam masu yawan kuskure. Duk da yake hadisin a isnadin sa akwai Aliyu ibn Mas'ada, wanda abin da yake daidai a da'ifi ne, yana da rauni, kamar yadda al-Imam Bukhari, al-Imam Nasa'i, Ibn Adi, haka Ibn Hibban ya bayyana sababin rauninsa a littafinsa Kitabul Majruhin. Duk da Sheikhul Albani ya yi ƙoƙarin tabbatar da shi wannan hadisin kamar yadda yake a Sahihul Jami' Saghir, amma abin da yake daidai hadisin yana da rauni, amma ma'anarsa ma'ana ce mai kyau. Tare da kuma shi da kansa a Sheikhul Albani ya raunana wani hadisi a dalilin Ali ibn Mas'ada, hadisin da yake Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah fil Muqaddimah, cewa shi musulunci a bayyane yake, imani kuma yana ɓoye. To sai ya raunana shi hadisin saboda Ali ibn Mas'ada din Albani, shi a Sheikhul Albani rahimahullah. To kaga waɗannan duk suna nuni akan cewa ashe mu masu laifi ne a kodayaushe. To idan aka ce a hanya ce ta samun kusanci, in mutum ya zalunci kansa ta fuskar aikata aikin laifi, lalle ya je kabarin manzo Allah ya nemi gafarar manzo Allah. To kaga wannan an dora mutane nauyi kenan ga abin da ya zama na kullun cikin yinsa suke, a ce kuma sai an je. An gane da kyau? To kaga wannan kuma sai ya haifar da abar abin da yake asali na abin da ya shafi dawafi ga aikin haji ko ga umara. An gane da kyau? Na abin da ya shafi as-sa'yu bayna Safa wal Marwa ga aikin haji ko umara, na abin da ya shafi ragowar abubuwan da ake wajen aikin haji, sai ya zanto ko an shagaltu da wannan. To kaga wannan sai ya zanto ya ci karo kuma da abin da manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar, ya ainihin dora wato ainihin sahabbansa akai sallallahu alaihi Wa ala alihi wa sallam. To wannan kenan. Da haka ayar ba ta nuni akan haka ta kusa ko ta ainihin nesa, ba ta nuni akan wannan. Da haka babu wani cikin sahabbai ko tabi'ai ko atba'u tabi'in da ya tafi akan cewa haka, babu wannan, babu wannan. Al-imam Malik kun ji dai bai tabbata ba, haka Maliku dar shi ma haka. To akwai al-imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, kamar yadda yake a kitabul Mansak lil Marruzi, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ambata kamar yadda yake a Majmu'ul Fatawa, cewa al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce da wani, wato kayi tawassuli zuwa ga Allah bi nabiyihi, da annabinsa, da annabinsa. To wannan magana ta al-Imam Ahmad bin Hanbal ba ta nuni akan haka. Na farko da shi kitabul Mansak lil Marrudi babu shi, mafakut ne, an rasa shi, balle a duba a ga maganar ya take, a wata fuska ta zo. Sannan na biyu kuma cewa yi bi nabiyihi, bai ce bi jahi nabiyihi ba. To kaga bi nabiyihi zai ɗauki da san annabinsa, an gane ba? Son manzo Allah ai ibada ne, an gane? Don haka kuma ana yin tawassuli da ibada tunda aiki ne, zai ɗauki wannan. To kaga shi nassi idza tatarraqa ad-dalilu ila al-ihtimali saqata al-istidlal bihi. Idan nassi zai ɗauki ihtimalin kaza, zai ɗauki ihtimalin kaza, to kuma a ce za a kafa hujja da shi kan wani abu ƙwaya ɗaya ya faɗi, ba zai yi ba. Sannan kuma ayyukan shi al-Imam Ahmad bin Hanbal da maganganunsa suna nuna me? Saɓanin haka, suna nuna saɓanin haka. Don haka wannan bai tabbata ba zuwa gare shi, duk da an samu daga cikin alhanabila, musamman na 'yan baya-baya, almutaakhirun na 'yan baya-baya, wato suna ganin kamar ayar dalili ce akan haka. Amma ga wanda suke mafiya daɗewa na gaba-gaba, wanda ya tafi akan fahimtar haka shine Abul Wafa ibn Aqil, aqdamu kenan fil Hanabila, mafi dadewa cikin Hanabila, wanda yake ganin cewa wannan ayar za ta zama dalili a iya zuwa kabari din na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya faɗa haka a littafinsa At-Tadhkiratu fil Fiqh da littafinsa Al-Usulu fil Fiqh. Kuma wasu suka bi bayansa irin su Abdul Qadir Al-Jilani, shi ma kaga Hanbali ne, a littafinsa Al-Ghunya, irin su As-Samurri a littafinsa Al-Mustaw'ib, Al-Mustaw'ib bi kasr al-ayn, karka ce Al-Mustaw'ab kamar yadda na zo suna faɗa, irin su Ibn Qudama a littafinsa Al-Mughni, irin su Ibn Abi Umar a littafinsa Ash-Sharh al-Kabir, irin su Ibn Najjar a littafinsa Ma'unatu Ulin Nuha, irin su Ar-Ruhaibani a littafinsa Matalib Ulin Nuha, irin su Abdul Gani Al-Labadi a littafinsa Dalilun Nasik. To duk sun bi bayan Abu Wafa ibn Aqil kan cewa wannan ayar za ta iya zama dalili na iya zuwa kabarin manzon Allah din a nemi gafarar Allah, a yi kamun gaba da ainihin kabari ne. Sun kafa hujja da ita wannan ayar. To amma wannan abin da suka tafi a kai, kamar da bayani ya gabata, wato ainihin ayar ba ta nuni a kai. Da haka kuskure ne suka samu hujja tana cikin Alƙur'ani da Sunna. Mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce su suna, ba wai mai malam wane ya fada ba na kuskure. Saboda haka shi malami din matsayinsa yuhtajju lahu wala yuhtajju bihi. Ana neman hujja ne kan abin da ya faɗa, a ce ga dalili kan maganarsa kaza, ba wai shine hujjar ba a karan kansa. Da haka irin su al-Imam Abu Hatim ma Muhammad ibn Hibban al-Busti shi Shi ma ya fada cikin wannan kuskuren, kamar yadda yake a littafinsa Kitabu Thiqat, yayin da ya zo tarjama Ali ibn Musa Rida, shi ma yana bayyana cewa yana zuwa kabarin sa yayi addu'a. To duk wannan kuskure ne, ya sabawa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma wannan aya ba ta nuni akan wannan, ba ta nuni akan haka. Kuma tare da cewa a irin su Ibn Qudama rahimahullah duk da sun tafi akan haka, amma kuma wancan asarin na su Muawiya na Ad-Dahhak ibn Qais da kuma wancan hadisin na shi Umar ibn Khattab ta hanyar Anas ibn Malik na bacin mun kasance muna yin tawassuli da annabinka, sai zanto kuma zancen su zahirin sa yana nuna cewa addu'a kuma addu'a ce, ba wai zati din ba ko jahi, addu'a ce. Kamar yadda yake a littafin Ibn Qudama mai suna Al-Kafi da kuma littafinsa Al-Mughni, haka shi ma Ibn Abi Umar a littafinsa Ash-Sharh Al-Kabir, haka Ibn Hubayra shi ma Al-Hanbali ne a littafinsa Al-Ifsah, haka Mar'i shi ma Hanbali ne a littafinsa Shifa'us Sudur. To sun nuna cewa addu'a ce, ba wai jahin ba ne. Su waɗannan Hanabilan wanda aka samu suke ganin cewa wannan ayar ta iya zama wato ainihin dalili a kai, bacin kuma ba dalilin ba ce. An gane da kyau? Don haka ayar ba ta nuni akan wannan ta kowace fuska. Tana nuni akan cewa munafukai ne da suka samu kansu a wannan hali, to ga abin da yake wajibi a kansu shine su nemi gafara Allah, kuma manzan Allah ya nema musu gafara lokacin da yana nan tare da su. Amma bayan da ya koma zuwa ga Allah, babu wani cikin sahabbai, Allah ya kara musu yadda, da ya zo kabarin sai ce ya Rasulullah, ka nema mun gafara Allah subhanahu wataala. Babu wannan, ba a samu wannan ba. Haka cikin tabi'ai, haka cikin atba'u tabi'in. To cewa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai gashi Allah ya umarce shi da ya nemi gafara ga mu'minai, inda Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutakallabakum wa mathwaakum. Ka nemi gafara ga zunubinka, haka ga mu'minai maza, haka ga mu'minai mata. Wannan ai batu ne ake ga mu'minai masu imani. Manzo Allah ya nema musu gafara lokacin da yake tare da su sallallahu alaihi wa sallam, wanda wannan neman gafara gare su ba ta isarwa kuma ga neman gafara da in suka aikata wani abu kuma wanda yake na kuskure na laifi, shi ma kuma wannan dole a yi a neman gafara a kansa. Shi yasa za mu ga kamar yadda Allah ce irin a nan ja'uka fastaghfirullah, sai ce wastaghfara lahum rasul. Inda wancan din mun ma ɗauka cewa a nan masu imani ake magana, an gane ba, ba wai munafikai ba, kafirai. Inda batun waccan ayar yana isarwa, to kaga da ba ce kuma mai fastaghfirullah ba, wastaghfara lahum rasul, balle ko batu ake akan munafikai. Haka kuma faɗin Allah da ya ce sayaqulakal mukhallafuna min al-a'rabi shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, ka nema mana gafara. Inda wancan yana isarwa wastaghfir li dhanbika wal mu'minat, to kaga da ba a samu wannan ba kuma cewa kai ne ka nema mana gafara. Haka da Allah ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wa la yasrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarunahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hun, sai ce wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Ka nema musu gafara. To inda wancan yana isarwa, kaga ga abin da suka aikata. Sannan idan manzo Allah ya nema musu gafara, tabbacin cewa mai sun yi tuba, tuba ingantacce kenan. An gane da kyau? To wannan shine abin da ake nuni, ake ishara zuwa gare shi. Sannan cewa kuma hadisin da ya zo a Sahih Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Na ga dan uwana Annabi Musa a cikin kabarinsa yana yin sallah. Da kuma hadisin da ya zo a littafin Musnad lil Imam Abi Ya'la, haka Al-Baihaqi a littafinsa Kitabu Hayatul Anbiya, cewa al-anbiya'u fi quburihim yusallun, annabawa a cikin kabarukansu suna raye suna yin sallah. Al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun. An gane da kyau? To wannan ai rayuwa ce, hayatun ce barzakhiyya, ba rayuwa bace irin rayuwa ta duniya. An gane ba? Dan adam Allah ya sanya masa gidaje daidai har guda nawa? Har guda uku. Kamar yadda Ibn Qayyim ya ambata a Kitabun Ruh, kaga akwai mai darul duniya wanda muke cikin sa muke rayuwa, akwai darul barzakh shine gidan kabari, akwai kuma mai darul akhirah, gidan lahira. An gane da kyau? Saboda haka kowane gida da irin yanayin salansa. Da haka yanayin rayuwar manzon Allah sallallahu a kabari ba yanayin rayuwarsa da yake a lokacin da yake tsakiyar sahabbai ba. Kamar yadda shahidai ma ai Allah ce rayun ne. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Can wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. Kaga Allah ma ce kar ku ce ga wanda aka kashe a filin daga matacce ne, a'a rayayye ne. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A'a rayayyu ne inda rabbihim, wurin Allah ubangijinsu. To kaga wannan nuni kan cewa wata rayuwa ce ta musamman, ba irin rayuwar duniya ba. Kuma inda ana nufin irin rayuwar duniya, ai waɗannan ayoyi Umar ibn Khattab ya san da su, haka sahabban da suke tare da shi sun san da su, Allah ya kara musu yadda. Ai akwai shahidai a lokacin, ga irin su Hamza ibn Abdul Muttalib wanda sayyidu shuhada. To ai kaga da sai su je kabarin sa tunda yana raye. Kuma shi ma in ka bar wannan, kuma shi kansa manzon Allah inda sun fahimci irin wannan rayuwar da kai kake magana akai, ai da sai su je kabarin sa. Amma me yasa ba su je ba? Saboda sun fahimci ba irin wannan rayuwar ba ce. Kuma ga abubuwa da yawa sun taso na matsaloli na saɓani tsakanin sahabbai na manzon sallallahu. Mu ɗauki saɓanin Fatima radiyallahu anha batun gadanta, kamar yadda yake Sahih al-Bukhari. In manzon Allah rayuwar da yake a kabarin irin rayuwa ce ta duniya, ai da sai fito yi magana. Ya ce a'a, abin da Abubakar bai faɗa gaskiya ne, magana ta ce, babu gado, annaba ba a gado su. An gane? Ga abin da ya shafi na waƙa'atu Siffin, waƙa'atu Jamal, rikici da aka samu tsakanin sahabbai a Siffin da waƙa'atu Jamal. Kaga da sai manzo Allah ya fito yayi magana, yayi bayani, ko kuma sahabbai su je su tambaye shi a kabarin tunda yana raji, ya Rasulullah, ga fa an samu saɓani, me mafita? Sai musu bayani, amma ba su yi ba, saboda sun san rayuwar kabarin ba irin rayuwa bace ta me ta duniya. An gane da kyau? Wannan ke da haka babu dalili akan wannan. Kamar yadda su ma shahidai haka suke, rayuwarsu ba irin rayuwa bace ta duniya da suke cikin kabari. Shine wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To wannan shine abin da ake nufi. Da haka babu dalili ta kusa ko ta nesa a ayar kan nuna cewa lalle nuni ne akan aje a yi kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. An gane da kyau? A kabarinsa babu abin da yake nuni akan wannan. Saboda haka aya tana batu ne kan munafukai, cewa inda za su bar munafurcin su koma zuwa ga Allah su yi imani na gaskiya, to da magana ta riga ta ƙare, da ainihin sun kuɓuta kuma sun tsira, da sun dace da dukkanin abin da yake wato ainihin na alkhairi. Shine walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara Lahum rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Lalle da sun samu Allah yana mai yawan karɓan tuba kuma yana mai yawan jin kai subhanahu wata'ala. A wannan kenan. Da haka wannan aya tana nuna dukkan wani manzo da Allah ya turo cikin manzanni, to wajibi ne a yi masa da'a. Wajibi ne a yi masa da'a, a sanya shi a matsayin abin koyi. An gane da kyau? Kaga a farkon ayar ma akwai raddi kan batun ita riƙar wannan ayar a matsayin cewa dalili na aje kabarin manzon Allah a yi kamun kafa da shi. Saboda mai manzon Allah bai yi haka ba, bai karantar da haka ba. Ga kuma sahabbansa almajiransa da suka rayu tare da shi ba su fahimci haka ba ƙarƙashin aya, da haka su ma ba su yi ba. To kaga kenan yin hakan saɓawa manzon Allah ne kuma mai saɓawa tafarkin su sahabbai ɗin kenan, domin su ne magabata na farko cikin wannan al'ummar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saba musu kuma Allah ya bayyana sakamakon saba musu, inda ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda ya saba manzon Allah ya bi hanyar da ba ita mu'mini suka ba, su waye mu'minan farko cikin wannan al'umma? Su ne sahabbai. To ka ƙarshe Allah ce za mu shigar da shi wutar jahannama. Wajibi ne bin tafarkinsu, wajibi ne bin hanyarsu. To wannan kenan shine wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Shi yasa za mu ga annaba, muka ɗauki suratul shu'ara, za mu ga annabi Nuh, haka za mu ga annabi Hud, annabi Salih, annabi Shu'aib, annabi Lut. Kowannen sai na cewa mai fattakullaha wa ati'un, ku tsoraci Allah ku yi mini ta'a. Kuma Allah ya ce da manzo Allah ya gaya wa duniya, qul ati'ullaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kuma kamar yadda yake min hadisi Abi Huraira a Sahih al-Bukhari, manzo Allah yake cewa kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda yake. Sabai sai ce wa zai iya Rasulullah? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mun ta'a zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda ya saba mini kuma wannan shi yake. Shine wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Sannan a wannan aya mun fahimci wato ainihin wajabcin neman gafarar Allah daga sabo. Kowane sabo mutum ya aikata, to wajibi ne ya nemi gafarar Allah a kansa. Wajibi ne ya nemi gafarar Allah a kansa subhanahu wataala. Wajibi ne ya nemi gafarar Allah a kansa. Zarcewa kan sabo ba tare da neman gafarar Allah ba, tare da tuba ba, to wannan shi ma laifi ne kan laifi. Kamar yadda Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa lam yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wanda idan suka aikata wata alfahasha kamar zina, tunda Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, da dukkan wani aikin laifi, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawukansu da dukkan nau'in zalunci, zakarullah, suka tuna Allah, fastaghfiru li dhunubihim, dan haka sai suka nemi gafarar Allah ga zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba, to daman waye yake gafarta zunubai illa Allah, in ba Allah ba? Ai ba mai gafarta zunubai sai Allah. Allah ya ce ba su toge ba akan abin da suka aikata alhalin su suna masu sani. Wajibi ne tuba ga Allah. In mutum kuma ya tuba ga Allah ya nemi gafararsa, to kuma Allah ce wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Lalle ni mai yawan gafara ne ga dukkan wanda ya tuba. Sannan kuma a wannan aya mun fahimci akwai falala ta al-istighfar, wato neman gafarar Allah. Ko da baka aikata wani laifi ba da yake ganin laifi ne a aikace, to ka rinka neman gafarar Allah, ka rinka neman gafarar Allah kansa. Wannan akwai falala ta al-istighfar. Shi yasa ya tabbata a Sahih al-Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi cewa lalle ni ina neman gafara Allah a kowane yini sama da so 70, sama da so 70, saboda ibada ce tare da Allah ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Har ma Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari, haka ya zama ta hanyar al-Mughira ibn Shu'ba, take ce ya Rasulullah, yake tsayuwar dare har diga-diganka kafafuwanka suna kumbura suna tsatsagewa. Bacin wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika, bacin Allah ya riga ya gafarta ma dukkan zunubanka gaba ɗaya. Sai ya ce to ba zan so in zanto bawa mai yawan godiya ba ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, kamar yadda yake a kitabus sunan lil Imam Abi Dawud da kitabul adab al mufrad lil Imam al Bukhari, yake cewa wani lokaci muna tare da manzon Allah a wurin zama, mukan kida yana faɗin cewa rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, sai mai kida yana faɗin hakan sau 100 a zama ɗaya, inji Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Saboda haka wannan nuni akan falala ta al-istighfar, neman gafara Allah subhanahu wataala. Shi yasa duk yayin da aka gama sallah ma, kafin manzo Allah ya juyo, kamar yadda yake a Sahih Muslim, sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Sannan Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakata ya dhal jalali wal ikram. Wannan nuni akan falala ta ne ta al-istighfar. Sannan kuma a wannan aya akwai nuna girma da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta yanda an zo ana magana da shi manzon Allah kai tsaye, sai aka canja magana daga wanda ake magana da shi gashi gashi zuwa ga wanda kuma baya nan, sai aka kawo kuma sifa da Allah ce ja'uka, suka zo maka, wa kenan? Kai manzo sallam. Sai aka ce fastaghfirullah, suka nemi gafar Allah, ba ce wastaghfarta lahum ba, kuma ka nema musu gafara, sai aka ce wastaghfara lahum rasul, wannan manzon ya nema musu gafara. Abinda suke inkarin ai shine manzancin manzon Allah, ba shi karan kansa ba. A shi karan kansa ai sun yadda mutum ne cikakken mutum nagartacce bawan Allah, amma ce wanda ya shi manzo ne, wannan shine suke inkari, ba su yadda ba, har munafurci ya tsaro. To sai Allah ce wastaghfara lahum ar-rasul, manzancin ne da baku yadda shi ba kuke wannan munafurcin, to shi dai manzan dan manzan ne na Allah. An gane da kyau? To dan nuna matsayinsa da girmansa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan kuma a wannan aya akwai nuni game da tausayin manzon Allah ga al'ummarsa, tausayinsa ga al'ummarsa, ta yadda duk irin wannan aika-aikar da suka yi ta munafurci da cutar da shi da ɓata shi da aibata shi, inda za su zo gabansa su ce sun nemi gafara Allah sun tuba, to shi ma kuma zai nema musu gafara saboda jin ƙan irin nasa, tausayinsa kenan. Shi yasa kamar yadda ya tabbata a Sahih Bukhari, lokacin da aka fasa masa kai aka masa rauni, sallam maimakon ya yi mummunar addu'a sai ya ce Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta mutane na domin su ba su san matsayina ba, ba su san ni manzon ka ba ne, ya Allah ka gafarta musu. Sai manzon Allah ya nemi Allah ya gafarta musu saboda me? Saboda jin tausayin sa sallallahu. Saboda Allah cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan rahama ga dukkanin wato ainihin halittu gaba ɗaya. Shi yasa kamar yadda yake a Sahih Muslim min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa inni lam ub'ath la'anan wa inna ma bu'ithtu rahma. Ni ba a turo ba a matsayin mai yawan tsinuwa mai kore mutane daga rahamar Allah, ni an turo ni dan rahama da jin kai. Kuma kamar yadda yake al-Mustadrak na al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi a cewa ya ayyuhan nas min hadisi Abi Hurairah aidan innama ana rahmatun muhdatun, ya ku mutane ni rahama ce fa muhdatun abar bayarwa da aka bayar da ita gare ku. To kuma wannan jin kan nasa da tausayinsa ga wanda suke masu imani kuma ya ɗoru ɗoriya akan wanda suke kuma ba masu imani ba. Shi yasa Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
Game da masu imani ra'ufun, mai yawan wato ainihin tausayi ne, rahimun, mai yawan jin kai da masu imani. Kai hatta kafiran ma, hatta dabbobi da komai da komai, manzo Allah yakan ji kansu, yakan tausaya musu. Amma jin kansa da tausayinsa kuma ya fi girma da ɗaukaka da haɓaka da yawaita ga wanda suke wato ainihin masu imani. To shine wastaghfara lahum rasul, to la wajadullaha tawwabar rahima, lalle da sun samu Allah tawwabar rahiman, mai yawan karɓan tuba kuma rahiman, mai yawan jin kai. Wannan nuni akan cewa wato abin nufi lalle da Allah zai karɓi tubansu kai tsaye. A nan Allah bai ce ba da Allah ya karɓi tubansu kuma da ya ji kansu, sai Allah ce la wajadullah, da sun samu Allah, min wajada yajidu wujudan, domin tabbatar da cewa in suka nemi gafara Allah ɗin, gafara ta gaskiya, suka yi tuba tuba na gaskiya, duk da wannan aika aikar manzan Allah ne musu gafara, to tabbar Allah zai karɓa. Abin nufi kaman kaya ne mutum ya ce in ka zo da kayan nan ka kawo min, ka same ni, to zan baka kaza. Sai ka zo da kayan kuma ka same shi kuma, me zai faru? Kaga zai karɓi kayan kuma zai baka. To sai Allah ce la wajadullah, lalle da sun samu Allah. Abin nufi kamar sun zo wajen Allah da cewa Allah gashi mun nemi gafararka, shi kuma sai Allah ce to na karɓa, na ba ku gafara. Amma da an ce Allah to Allah ya karɓi tubansu, an gane ba? To zai iya zantowa a nan gaba, an gane ba? Zai iya zantowa a nan gaba. Amma don tabbatarwa cewa nan taken da suka yi hakan to Allah zai karɓa ba tare da jinkiri ba. To Allah ya datar da mu. Ayar akwai bayanai masu tsayi a kanta sosai, amma ina gani za mu takaita haka insha Allah. Wa bi hadzal qadar kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.